Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Tun ɗazu ina ta maka magana baka ce min komai ba. Na kamar hankalinka baya wurina. Shin me ke damunka?
Matsaloli guda biyu yanzu su ne a gabana, wayanda nake ta tunaninsu. Na farko shine hanyar da zan bi na aure ki, domin idan na yi sake sai dai na ji labarin wani ya aure ki. Na biyu kuma project ɗina wanda zan yi a kan rayuwa.
Yanzu kana tunanin aurena da kai abu ne mai wuya? Ni ko ban taɓa tunanin aurena da kai wani abu ne mai wahala ba. Maganan project kuma, za ka iya tambayan abbanka saboda su suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, kuma suke ganin yau. Na tabbata za ka samu labari mai daɗi wanda zai fuskantar da jama'a.
Yawwa, Allah na gode maka. A nan dama ke nake.
Dama kawunki ya tabbatar min da cewa yanzu haka kina hanya.
Gani Allah ya dawo da ni. Me kake buƙata?
Eh, abin da ya kawo ni wajenki magana nake so mu yi da ke na sirri. Sai dai kuma na ganki tare da wannan yaron.
Kai alhajin birni, ka kiyaye harshenka.
Eh?
Yaro yana bayan uwarsa.
Eh?
Kwarai kuwa. Hanan, zan tafi. Shi kuma ya faɗa miki sirrin da ke tafe da shi. Kuma ina so in sanar da kai wani abu, ba za ka taɓa yin nasara ba in dai a nan wajen ne.
Lokacin da dillalin mata ɗan maye ya kawo min hotunan.
Ya zaɓa. Shine sai ya ce ni ya zaɓa a ciki.
Hanan kenan. To menene abin bata rai dan ya zaɓi hotonki? Hotunan 'yan mata nawa aka kai mishi? Ya zaɓi naki. To ake abin farin ciki ne ma a gurinki.
Allah ya sauƙe kaka. Ai ni wallahi na fi ƙarfin shi sai na kan Haidar.
Ni ba zan hana ki wanda kike so ba. Sai dai fa ki kula, yanzu kina buƙatan hutu. Ba wahala ba. Ya kamata ki zauna ki yi tunani, ki san me ya dace da ke.
Ke ma kin san Haidar ne zaɓi na, kuma ban ga wahala a tattare da shi ba. Haidar ko bai da komi? Ba ma ya san gobe kaka. Allah ke azurta bawansa a lokacin da ya so, kuma ya hana shi a lokacin da ya so.
Haba Hanan, kar fa ki rinka kiɗanki kina taka rawa da kanki. Ni ba fa cewa ne bai da komai ba. Kawai cewa ne kina buƙatan hutu a yanzu. Ya kamata ki kula. Kina buƙatan hutu ba wahala ba.
Kaka kenan. Ai kukan kurciya jawabi ne.
Amma ai mai hankali yake ganewa ko?
Kai in banda abunka, ai bai kamata wannan abin ya ɓata maka rai.
Ai dole wannan abin ya dame ni. Kin san ita zuciyar ɗan adam akwai ta da rauni. Kuma yadda na ga mutumin nan da ƙatuwar mota, daga gani ya tara. Kuma wallahi shaiɗan zai iya raya miki cewar ba ni na dace da ke ba Hanan.
Kuma fa, jiya da na shiga motar nan nasa, inda ka san kar na fita. Kawai dai na danna zuciyana ne domin kar in ba da kaina zuwan sanfa. Ka ɗauko fuskar roba ka ɗaura wa kanka.
Wannan ba wasa ba ne. Kawai dai kin faɗa min abin da ke cikin zuciyarki.
Barka da warhaka, Hajiya Hanan, ma'abuce cikin zuciyata.
Barka da zuwa.
Yau ne kika ce na dawo domin mu tattauna akan maganar da muka shawas.
Ka ko taki sa'a, ka zo a daidai lokacin da ya dace. Domin gabatar maka da mijina, mamallakin zuciyata da rayuwata gaba ɗaya.
Jarbala. ‘Yan mata baki daidai ba.
Bari ne maka dalla-dalla. Sunan wannan Haidar. Shi nake so na rayu da shi a mazaunin miji.
Dama kin ce na dawo ne domin ki ci mun mutunci?
A'a, ko ɗaya Alhaji. Dalilin da yasa na ce ka dawo, domin in baka shawara ka koma gun dillalin da ya kawo maka dillancin hotunanmu domin ya samo maka wacce tafi.
Wato kina nufin ɗan maye mai nama dillalin mata? Wato kin gwammaci ki zauna da wannan yaron talaka ɗan talakawa? To me na sama ya ci bare ba na ƙasa.
Alhaji kenan. Ba wanda ya tunanin zai zo da dukiya duniya. Ko kai ma baka yi tunanin zaka samu dukiyan da kake da shi ba. Baka tunanin wata rana ya fi ka.
Hanan, ya kamata mu tafi mu je mu karɓi handout domin wannan hirar ta ta ishe ni. Mu je.
To yalla.
Eh? Ɗan zuwa kawai.
To Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Haidar Ali,
Sahiba,
Haidar Ali,
sahiba,
Haidar Ali,
sahiba,
Haidar Ali,
sahiba,
mai kyan hali,
yaba, mai haiba,
mai annuri, auren kairi.
Ismail. Mai kyan hali, mai hankali, mai kyan tsari, auren kairi. Jaza ba ta so ita ce take isa ido hawa. Zuciya idan Sha ruwa na ƙauna sai ta jama.
Haidar.
Na daɗe a dandali na so da ƙauna ina zama.
Haidar.
Da sahiba ki nake ta yin tsumaye.
Izina ta zanayi zan yi nunan ra'ayi da nake yayi.
Ni kike yin rayi tun da kin hau dausayi sai ki zumaye.
Nai tsumayi na gaji ji tausaina.
Karkato.
Na mato.
Ceto.
Zaka yi.
Na dace da akila. Mai kyawu na salsala. Sannan ga ki santara. Mai fara'a da walwalar wanke zuciya.
Masoyi na yarda da zance na.
Kin ba na kala.
Kar dai kai guduna. San ka cikin raina tuntuni yayyana.
Kin ba na kala.
Kar kai layar zana. Akala ta kai na yarje wa kajata. Haidar Ali,
Sahiba.
Haidar Ali,
Sahiba.
Haidar Ali.
Sahiba.
Masoyi na afuwa dawo dawo. Idan ka ce ka tafi ka zubi da katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga.
Kauna ta bi jini da jikina.
Katanga,
Amma na ga kina so ki barna.
Katanga,
Kina so ne ki saka na a rana.
Katanga.
Kina yonin zancen kin ban ƙauna. Kar da na yarda a ƙarshe ki zamo zubu da katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga.
Ina son ka ana yaba da halinka.
Kin jiki da surarki, sahiba da hannunki ke ban ruwa.
Ni ne sa'a da masoyi mai fara'a.
Kin ga ko cikin sana'a riba an kaso ba a san faɗuwa.
Dacewa da ne da kai mun yada juna mun samu riba.
Sahiba.
Rabuwa da ne da kai komai wuya ne ba zan iya ba.
Sahiba.
San ka yayi hawa a zuciya yawan ban sani ba.
Sahiba.
Yaushe za mu je gaba, yaushe ne za mu samu ribar zumaye.
Jibi yanda ka saje da 'yan Amerika abinka.
Madam kenan. Ai ba zan taɓa mantawa da ke ba. Da ke nake kwana, haka zalika da ke nake tashi. Matsalar dai ƙwaya ɗaya, bayan da zan in samu nan shi yasa kira kamar na manta da ke, amma no, ba wai na manta da ke ba.
Ni dai ban yarda ba.
To shikenan, duk dai maganar da na gaya miki ba ƙarya ciki, dan haka take a cikin zuciya.
Na sallame shi sai in dawo in ci gaba da magana.
Kar ki damu.
Okay?
Me kuma dan yayi kitso. Gaya ne fa daga America. Wata rana da kanshi ma zai aske idan ya lalace.
In ya ga dama ma, kar ya aske. Domin kan Haidar ɗina ba haka yake ba.
Ai sai ki ji da shi.
Me kike da yaron nan a nan wurin? Shiga ki ɗauko mu.
Ranka ya daɗe. Amma ina ganin baka mutunta ni ba. Da zaka gani tare da Hanan ka daka mata tsawa.
Dakata malam. Ba da kai nake magana ba, da matata nake magana. Saboda haka bai kamata ka zo ka tunkare ni da irin wannan maganar ba.
Ka yi gaskiya. Amma ina so ka sani da cewa Hanan ta wace. Amma ba na zo nan ba ne don yin sa isa. Amma ina so ka sani da cewa akan Hanan zan iya ɗaukar rai.
Ai shi rai a hannun Allah yake. Mutum kuma baya taɓa mutuwa sai kwanansa ya ƙare. Kuma tsakaninka da Hanan babu abin da ya dame ni. Tsakanina da Hanan kuma na san akwai amintacciyar soyayya a tsakaninmu. Saboda haka babu abin da za ka iya. Sannan kuma ina so ka san wani abu guda ɗaya. Ni namiji ne cikakke. Barazanarka ba za ta taɓa yin tasiri a tare da ni ba.
Haka ka ce?
Ƙwarai ma kuwa.
Zama na alkawari, zama da ke yau mun yau dacewa. Ke ce kika zama sinadari a cikin tafiya.
Zama na alkawari, zama da kai yau min yau dacewa. Kai ne ka zamo sinadari a cikin tafiya.
Zama na alkawari, zama da ke muka yau dacewa.
Kai ne ka zamo sinadari a cikin tafiya.
Gani na sunkuyo na durkusa a gaban ki na nema saki fuskar ki akan ki ne yau zan shiga filin fama. Idan na aure ki na san na wuce dukkan wani mai nema. Zo ki yarda da ni, zama da ke yau shi zai zama manufata.
Gani na taso na zauna a gaban ka kayo duba. Na yarda da kai a zuciyata kai ka zamo babba. Dan kai na gano cikin samari kai ne yau zaɓa. Kai ne na gari dan a guri na ka zanto dan gata.
Zancen banza ya zo miki yau da shi karki amince. Daɗin baki na maza da ganin shi kin san zai asirce. Daga ni sai ke zama na amana har da kwatance. Daure ki amince tare da ni soyayya ba za mu rabe ba.
Zama na alkawari, zama da kai yau min yau dacewa.
Ke ce kika zama sinadari a cikin tafiyata.
Zama na alkawari, zama da ke muka yau dacewa.
Ita ce ta zama sinadari a cikin tafiyata.
Farin ciki na yau shi ne na ganna gidan kamin ya aure.
Zan yi alfahari Kwanan bayan kyaure.
Ni zaman aure zama na alƙawari shi zai yi ɗore.
Ni burina ki bani so makiyan mu miyo musirata.
Eh eh eh, ashe a zuciya kina da rauni, kar ki ban kunya sahibata. Da ni da ke na yi zaton amana, kin ci amanar zuciyata. Da ɗan kare gwara ɗan kuna magani na nesa da idaniyata. Wanga batuyar kitan ƙwaƙwalwa neman tsari bisa harshe na furta. Allah raba ni da mayaudariya, Allah raba ni da mayaudariya, Allah raba ni da munafuka, Allah raba ni da munafiki, Allah raba ni da bakin gani, Allah haɗa ni da farin gani.
Zama na alkawari zama da kai yau min yau dacewa.
Ke ce kika zama sinadari a cikin tafiyata.
Kai ne ka zamo sinadari a cikin tafiyata.
Lallai ka cika namiji, kuma barazana ta ba za ta maka komai ba. Na san baka san ni ba ne, shi yasa kai musanyen yawo. Na zo ne na maka kashi. Ni ba zan taɓa ka ba, amma kashin shi ne kan na sake ganin ka da Hanan, kuma sakamakon rashin kunyar da kan.
Wallahi kuwa Hana, ba ki ga yadda suka zagaye ni ba, sai duka na suke. Yadda kika san ba za su bar ni da rai ba. Ai ina faɗa miki, mashin ɗin nan yadda ya zubar da mu.
Salamu alaikum.
Baba ka dawo ne?
Kada.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ah, Hanani. Sannu. Yawwa. To wai kai, ina son tambaye ka, mai mashin ɗin nan yana zuwa gaida kai kuwa?
Ai tun da ya zubar da ni baba, ya tashi ya ƙara wa mashin ɗinsa wuta. Har yanzu ban ƙara ganin sa ba.
La sawaka.
Amin baba.
Sannu Hanani. Yawwa.
Kaga bari in zo in tafi gida saboda kaka ta ce kar in daɗe. Kaga baba ya dawo gobe. Insha Allahu in zan tafi makaranta zan zo in duba ka da jiki.
Haka da wurwuri?
To bari in tashi in raka ki.
Ah, ni ban saka ba. Ka ji da abin da ke damu.
Allah zan iya samun jiki ne kawai.
Kai dai ka kwanta kai baccin ka.
To in kin je ki gaida kaka. Ki ce mata idan na samu sauƙi zan zo in gaishe ta.